Ana samun shi wannan ɗan tumfafiya guda bakwai, ba guda takwas ba. Idan aka samu bakwai, matar da take so ta mallaki mijinta ko take so Allah ya jiyo da hankalin abokin mu'amalar aurenta, to ana rubuta falan ma ra'ainahu aka barnahu, ana rubuta ha'un ha hu ɗin nan, wa qadana aydiyahunna qulna hasha lillahi ma za bashara ina za illa malikun malikun malikun, sai an maimaita yi sau bakwai, sai a sa karim. To haka ake. Idan aka yi wannan, to shikenan, matar da take so ta mallaki miji za a sa mata sunayen shi a cikin wannan mimun mimun din, ko kuma wacce take da alkawari ko appointment tsakaninta da wani maneminta ko mijinta ko wani wanda ya maka alkawarin kuɗi ko wani mutum da ake so a tirsasa shi a karɓi wata takarda ko wani abu na matsayi. To idan aka buɗe wannan, to daga nan za ta ɗauki wannan ɗan tumfafiyar guda ɗaya yau, sai ta sa shi a cikin wata, sai ta tura da jikinta da shi. Hayaƙin yana tashi tana ambaton sunan wanda take so Allah ya mallaka mata ko wanda take so Allah ya jiyo mata da hankalin shi. Idan wannan hayaƙin ya gama, shi kenan, sai ta tashi. Gobe za ta yi. To in Allah ya kafin kwana 7, wannan da take so Allah ya mallaka mata shi, in Allah da Allah ya mallaka mata shi mallaka mai tsananin gaske, mallaka mai tsananin gaske, mallakar da ba ta da misaltuwa insha Allah. Shi ma wannan sirrin haka yake. Kuma sirri ne mujarrabi wanda an jaraba an ga fa'idarsa. Game da kuma wadda bai da ijaba, ana samun shi ma ɗan tumfafiya guda takwas, sai a samu saiwar dawa wacce bata kai ƙasa ba, sai a haɗa sai a daka. Shi ma wannan na kaifin ijaba ne da kuma samun mustajaba da kuma jan hankalin jama'a, abokan mu'amala da hurɗa, gabar da yamma, kudu da arewa insha Allah. Kuma za mu ci gaba da karatu akan wannan ganye na tumfafiya.